الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعزيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا، والدينا، أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikon matar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ba mu faɗe ta ba, ita ce Sayyida Zainab binti Huzaima Alhallali. Mun yi Zainab binti Jahsh Al-Usdi, ita aka ɗaura aurenta a sama, ita wacce ita kuma wannan aurenta sunanta Sayyida Zainab hiya armala Abdullahi ibn Jahsh. Shi ma Abdullahi ibn Jahsh, kamar yadda ya yi shahada, mijinta kenan Abdullahi ibn Jahsh, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a filin wancan Ubaidu ibn Jahsh, Ubaidu ibn wancan Ubaidu ibn Jahsh wanda ya tafi hijira a Habasha ya zama Yahudu. Wannan kuma Abdullahi ne. Shi Abdullahi sunansu daban-daban, amma duk babansu Jahash. Su Bani Jahash sun yi sa'a, dukansu sun musulunta, kuma dukansu suka yi hijira zuwa Madina. Allah ya ƙara wannan ƙabila albarka, Allah ya ƙara mata daraja, daman ta riga ta ɗaukaku. To ita wannan Zainab binti Huzaima, sai Allah ya tarfa wa garinta nono, ta shiga cikin matan Annabi. Matan Annabi a duniya matansa ne a lahira, haka Allah ya bashi. Duk wanda ya zama da ita anan, to 'yan aljanna ne. Lokacin da ya ce su zaɓi Allah, su zaɓi manzan Allah da gidan lahira, ko su zaɓi duniya, suka ce wallahi mun zaɓi Allah, mun zaɓi manzan Allah, mun zaɓi lahira. To duk matan Annabi shiryayyu ne, kuma 'ya'yan wato matan aljanna ne, kuma suna tare da manzon Allah sallallahu. Kar ka taɓa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna shani'aka huwal aftar. Duk wanda ya taɓa Annabi to ya zama yankakke a duniya, yankakke a lahira, mai yankakken baya, mai yankakken albarka. Dangin ma kawai zagin da za su ja ka ja musu bakin ciki, ai dan wane ne, sai zagi, ba ma kai zai zaga ba, ma'aifinka zai zaga. Ku daina taɓa manzon Allah, ya riga Allah ya ɗaga darajarsa. Wa rafa'ana laka zikrak. In ake ashhadu an la ilaha illallah, ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In aka zo kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In aka zo iqama, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In ka zo tahiya, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya bashi shahada alamiya, innaka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kana kan ɗabi'u masu girma. Allah ya ƙara masa yadda. To ga matarsa wanda ake kiranta Zainab binti Huzaima, mijinta ya rasu, Abdullahi bin Jahsh, a shahidi yawma Uhudin, ya yi shahada a ranar Uhud. To Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka ga ya auri mace, to ya tausaya mata ne. Ita ma sai Annabi ya tausaya mata, ya ce bai kamata a bar ainihin ita wannan baiwar Allah Zainab ba. Don haka ana kiranta Ummul Masakin. Ummul Masakin, uwar gajiyayyu, uwar talakawa, uwar mabukata, uwar gajiyayyu, saboda tausayinta. Mai kyauta ne, mai sadaka, mai yalwa, duk abin da ta samu sai ya kare saboda kyauta. Allah ƙara mata rahama, ya ƙara mata albarka. Mene? Saboda shafaqatiha, Saboda tausayinta da rahamarta ake kiranta Ummul Masakin. Mu ma mu yi ƙoƙari mu rinka taimakawa talakawa. Kar ka ci daga kai sai iyalinka kawai, ka kwana a ƙoshe, ga maƙotanka dama da hagu ba su ci abinci ba. Don Allah tausayawa gajiyayyu. Ta zauna tare da Annabi sallallahu, ba a daɗe ba, ta yi wata 3 ne kawai bayan an ɗaura auren. Ita ce matarsa ta biyu da ta rasu. Ita a Madina, matarsa ta ɗaya da ta rasu a Makka ita ce Sayyida Khadija. Su ne su biyu da suka rasu Annabi yana da rai. Ɗaya a Makka ita ce Sayyida Khadija bintu Khuwailid, sai kuma ita Zainab binti Huzaima. Ita ma sun zauna an yi auren, da yake Allah ya nufe ta da arziki, ya dubi zuciyanta, ya dubi rahamanta, ya dubi tausayinta, sai ya sanya ta cikin babban gida, ahli baitin Rasul, tsarkakakku, yaddaddu. Allahu akbar. Allah ya ƙara wa Sayyida Zainab rahama, ya ƙara mata ɗaukaka. Da haka kun ji, salasa ashhur, wata 3 kawai ta yi tare da Annabi, amma kuma gashi ta samu sharaf na Ummul Muminin. Na rabbi zalika laqbu Ummul Muminin. Ta samu laƙabi, dole ka ce Sayyida Zainab, sai ka ce Ummul Muminin, uwar duniya, uwar mumine gaba ɗaya. Kana zawajuha ba'ada Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya aure ta bayan ya aure Hafsa, Hafsa yar Sayyidina Umar, bayan kuma kafin ya auri Ummu Salma. Ita ma kun ga Ummu Salma, ai Annabi tausaya mata yayi, ya ce ya Ummu Salma, gashi an bar miki 'ya'ya, ya kamata mu tausaya. Lokacin da zai aure ta, ta ce ni fa mace ce mai kishi. Ya ce zan roƙi Allah ya kawar da kishinta. Sai Allah ya cire mata kishi. Kuma ku roƙi Allah, mu roƙa muku Allah. Miji ya rinka roƙon Allah, matarsa Allah ka cire mata kishi, matanka Allah ya cire musu kishi, su daina gaba a gida ɗaya, su daina ainihin wannan tana bata magana da wannan, wannan bata cin abinci da wannan, wannan bata gaisa da wannan, har ma su ce mu a raba mana abincinmu. Matan mutum ɗaya, gidanka ɗaya, amma wai a raba abinci. To Allah ya gyara mana gidajenmu. Kun ji ita wannan mata mai albarka, ita wannan uwa tamu mai rahama, mai tausayi. Annabi ya aure ta kafin, wato bayan ya aure Hafsa, amma kuma kafin ya auri Ummu Salma radiyallahu anhunna. Dukansu Allah ya kara musu yadda. Lam yamut min zawjatihi fi hayatihi fil Madina gairaha. Ba wata a matansa a cikin Madina da ta riga mutuwa sai ita. Kuma lokacin da ta rasu, ainihin an binne ta a Bakiya. Bakiya shine makabarcan mutan Madina. Duk wanda ya rasu, shin bako ne, a ɗan gari ne, akwai sahabbai sama da mutum 10,000 a nan makabartan Madina da ake kira Bakiya. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan aka binne, da kuma 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk suna nan. Shi yasa Annabi ya ce son Madina sai mumini, son Madina imani ne. Imani na tattara a Madina kamar yadda macijiya take komawa ta tattaro a cikin gidanta. Allah ka jikan wannan baba ta mu, daman Allah ya jikanta ya tserar da ita. Mu dai mu yi ƙoƙari mu ma mu koyi zamanta da manzon Allah, har dai Annabi da kansa yana ce mata Ummul Masakin. To ai kaga yayi shaida a ce lallai mai sadaka ce, mai rahama ce. Allah ya kara Annabi wasila. A muku an ce lokaci yayi. A qulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.